Kuma ka san wani abu? Shi in aka haihi yaro a Saudiya ya zama baka fata ne, an haife shi can. A ka'ida fa bai wuce makarantar sakandare. Daga sakandare ba su yadda ya jami'a. Sai dai ko ya ci gaba da zaman banza ko ya dawo nan Najeriya ya jami'a. Inda zaka gane abun mugunta ce. Ba a ɗauka kowa ya shiga jami'a a can. Ai yanzu nan muna da su da ake kawo mana nan, wanda sun gama sakandare nan sai a kawo su nan. In sun gama sakandare can, to ba su da damar su yi karatun gaba da sakandare. Amma kuma daga nan za a ebe ku a kai ku jami'a a koya muku wannan aƙida, a maido ku a zube mana guba nan.
To.
Ba sana'a sai kafirta al'umma. Dole su kirkiri wannan masallacin, ai shine shagon su, ai supermarket ne ai.
Haka yake.
Saboda haka wajibi gwamnati sai ta cire tunaninsu, saboda abin da ita gwamnati ke tsammani, saboda suna da yawan yin masallatai, suna samu gudunmuwa daga ƙasashe, za su zo su kangama masallatai. To mu kuma sauran Muhammadawa duka muna bin kowane masallaci sallah. To sai ya zama masallatansu kaf ga baki ɗaya mun tattara nan ana sallah, sai gwamnati ta tsammanin duk wannan jama'ar nasu ne. Su kuma sai su zo suna ta huɗu ba ranar Juma'a, suna zare ido, suna barazana. To duk wannan abin sai ya tsammanin al'umma su ne. Al'umma ne Muhammadawa kawai mutanen gari, mu ba mu can hawa ko ina sallah muke yi. Saboda haka duk abin da kika san zai taimaki kasa, gwamnati shi zaki.
Gaskiya ne.
Ba ruwanki da tunanin wani mai kare suna, ba abin da zai iya yi maki, ina tabbatar muku da wannan. Daga nan ne sai su zo su ci gaba da assasa yara, suna zuga su akan cewa ya kamata a yaƙi Kiristoci. Kuma wai ƙasashen Turawan nan fa, ko gwamnatin ƙasar kuwa in za ta sayi makamai sai ta je wurin Turawa ta sau.
Dole ne. Dole.
To kai kuma anan a duniya ka ƙure basira ka kera bakan danko. Kuma kai ne kake cewa wai zaka je ka yaƙi Kiristoci da sauransu. Ka yaƙe su ko ka takalo su su kashe ka. Daidai da gwamnatin ko in za ta sayi makami wurin su take saye. Ya kamata a haɗa ka da su faɗa. Kawai ana zanne lafiya shi kenan sai ku je ku takalo fitina. To kar ku ƙara bari gwamnati duk abin da kika san ya dace, duk wani abu da baka ga yanzu ko rigakafi aka kawo wani abu da zai taimaki al'umma ba, sai an kambin malamai ana tallamin su, saboda in baka ba sai su huɗu ba su ce ai wannan rigakafin mun ji labarin akwai maganin hana haihuwa ciki. Ka ji mahaukaci uban haihuwa. To yanzu duk abin da ka san kana mu'amala da shi hannun nasaran nan kake. Yanzu duk nan inda muke cikin zannen nan, tun daga kyamarar nan zuwa wayan nan zuwa gilas zuwa duk wani abu, kujeru nan, komai akwai hannunsu ciki. Rigar da kake sanye akwai yadi ciki.
Gaskiya ne.
Duk abin da zaka so wani magani ka sha kuma su ne. In suna so su sa maka wani bala'i ba za su sama cikin paracetamol ba. Wanda kuma baka isa ka rayu ka shekara guda baka samu wani abu na bature wanda ka yi amfani da shi ba, baka iyawa. Sati ma baka iya yi.
Gaskiya ne.
Tun daga abincin da zaka ci zuwa suturar da zaka sa zuwa maganin da zaka sha. Ta in sun niyyar sama wani abu ba su sa can ciki.
Ƙwarai ko.
A'a, kullum sai da riƙa cewa ai an ji labarin wannan abun akwai maganin hana haihuwa ciki, kayya kayya. To bai yiwa kawai a saka a ce wai je ka yaƙi waɗanda kuma sun hika makami, sun yi ƙari, kuma ba su yi maka komi ba, haka kawai takala.
Ƙwarai ko.